Annabi magana da ya faɗa ya ce da Annabi Musa alaihi salam da Annabi Isa alaihi suna da rai, ba abin da zai karɓe su gurin Allah sai bin sa. Saboda haka duk abin da ya zo da shi mu riƙe wannan abin, da shi za mu tsira. In ko muka bar shi, to za mu za 'yan baya ga dangi a duniya, kuma in kiyama ta tashi za a kore mu daga wannan tafkin na Annabi alaihi salam. Wanda in ka duba gwarzo irin Alƙali Iyad, yanda ya rubuta Ashafan na iko mai, amma da ya zo ƙarshe roƙon da yake wa Allah kar a kore shi a wannan tafkin duk da abin da ya balle wani karabiti kaɗan kaɗan jiya wanda bai komai ba ya dinga jin cewa zai shiga aljanna kafin sai na Abubakar radiyallahu anhu. Ya kamata mu daina yaudarar kanmu, mu dawo kan hanya, mu riƙe Annabi alaihi salam gam gam, mu kuma girmama shi alaihi salatu wasallam, da abin girmamawa ne. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya maimaita mana, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya hore mana koyi da Annabi alaihi salatu wassalam. Muna roƙon Allah ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Alhamdulillah, yan uwa, ba dan yanayin lokaci ba da kuma wato uzurruka inda kowa jikinsa ya la'asar, da ba za mu so malam ya yanke wannan jawabin nasa ba, sai dai fatan Allah ya ƙara masa lafiya. Wannan jawabi da ya yi, Allah ya sa ya shiga cikin zuciyoyinmu kuma mai aiki da shi. To ga lokaci ya tafi, muna neman dai afuwa yan uwa. Yanzu mu kirawo Sheikh Ibrahim Ashfa ya jefa kalmominsa masu albarka. Akarmakumullah, fa tafaddal mashkuran. Na'am. To. Yan uwa, babanmu dai na ƙara yi wa kowa barka da zuwa kuma yana wa kowa fatan alkhairi. Shine Alhaji Sa'idu Dattijo Adahama, ya ce duk wanda ya zo wannan waje ne mishi fatan alkhairi, yanda kowa ya zo lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah. To alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda shugaban mazauni ya faɗa, akwai dai manya-manyan baƙi da suka zo wannan waje. Akwai Alhaji Nura, ya ce yan uwa ba san shi ba da yawa. Alhaji Nura ɗan marigayi babanmu a gwamnan Kano Alhaji Abubakar Rimi, ya ce gashi ya zo, mune masa barka da zuwa. Ga kuma minista shi ma zai shigo, shi ma mune masa barka da zuwa, da hakimai da suka zo duka mune musu barka da zuwa, da duk wanda ya zo nan, inda kowa ya zo lafiya, Allah mai da shi lafiya. Kuma waɗannan iyayen namu, yan uwa, mu ci gaba da yi musu addu'a, wanda tun da muka fara maulidin na shekara 17 da su muke yi, suke sa mana albarka, shine Sheikh Abubakar Jallo, Allah ya ƙara masa lafiya, da kuma babanmu Alhaji Sa'idu Adhama, Allah ya ƙara lafiya. Kamar yadda na faɗa, wannan taro ana jinsa a gidan rediyon Mujalla, ana jinsa kai tsaye yanzu, ko da an yi waya a gida a sa a kunna domin a ji. Kuma ga lokaci ya tafi dai, a yi mana afuwa insha Allah, ko da dai za mu ɗan ƙara lokaci dai ba yawa insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وقرة أعيننا سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, yan uwa ahbabu rasulillah, ina yin gaisuwa a gare mu baki ɗaya, kuma ina raba wato harshe na zuwa abinda khalifa na waziri da ya yi lale da dukkanin manyan da suke wannan guri. To nima ina miƙa wannan gaisuwa a gare mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To ba shakka, duba da yanayin lokaci da kuma cewa lokacin takaitacce ne, ga kuma malamai da yawa a gaba, kuma kowa ya riga ya sani cewa mahaɗanmu wannan wata irin makaranta ce ta musamman da take miƙa wani saƙo na musamman, wanda dama kamar yadda Profesa yake faɗa yanzu, aikin Allah shiryayye ne dama, kuma babu hautsini a cikin aikin Allah. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicci shugaba Annabi Muhammadu. Da ya halicce shi, sai ya sa masa wannan suna da aka faɗa yanzu. Manzo Allah sunansa Muhammad, sunansa Muhammad. Ma'anan Muhammad shine wanda babu yadda za a yi lahaza ta walƙa a duniya face sai siffar yabo ta bayyana a gare shi. Bai taɓa yin abin da ba yabo ba, shi sa ma mutlaƙan shi ma'asumi ne. Lahu ismatun wal ghairu yakhta'u taratan wa tawran yusibu ma ladayhi yaqinu. Shiri ya taho shiryayye tun daga fadar Allah cewa Allah ya bashi wannan suna, sai kuma ya ce a lisanul hali, kafin wani iyabe shi, kafin wani i masa gwaninta ya nuna shi abin yabo ne, kowa i saurara, ni ne zan yabe shi kuma ni ne zan nuna shi abin yabo ne. To saboda haka sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala tun a farkon fari da i bashi wannan suna, da zai fito da shi fili kowa ya gan shi, sai ya fito da shi a siffa ta Muhammadu. Shi kaɗai ne tak a duniya za ka ji idan za a ma bayanin ya ike, sai a ce kana azharar launi. Launinsa duk wani mutum a duniya in ma baki ne in ma fari ko wankan tarwaɗa, amma shi idan za a faɗa maka siffar kalar jikinsa, farko cewa za a da kana azharar laun, launinsa mai haske ne, sallallahu alaihi wasallam. Sannan in ka zo kan idansa, za ka ga ba ido ne irin na kowa ba, ido ne irin na Muhammadu. Domin za ka ji an ce a da'aja, anjala, ashkala, a hadabal ashfari. Wannan siffa idan manzan Allah kenan. Da aka ba shi kyan ido da wani mahaluki bai tara kyan ido irin wannan ba, sai aka ba wa idan aiki da aikin da zai yi aiki ne da idaci da zatin Muhammadu. Sai zama wannan idan yana ganin gaba, ina ganin baya. Al'imamu Suyuɗi a cikin Tanwirul Hawalik da izo bayani akan wannan hadisin da al'imamu Malik ya kawo cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana gidan liman, An yi sahu a bayansa, yana magana wane idaidaita sahunsa, wane idaidaita nasa. Wani sahabi yake mamaki, ko baka waiwayo ba dama ka gan mu? Manzo Allah ya ce, fa wallahi la ya khafa alayya khushu'ukum, ai har tsoron Allah zuciya kuma bai buya mun ba, ina kallon sa. Kaga wannan ido ne da yake aiki na ganin ma'ana. Duk wani mutum baya ganin ma'ana, amma sai ga shugaban mu yana cewa fa wallahi la ya khafa alayya khushu'ukum. Musamman Alƙali Iyad ya ware fasali a cikin Ashifa cewa wai shin maɗosanansa da hawasu nasa yaya suke? Duka ta ji babu wanda yake da wanda in kusanci wannan gurin ma in ba manzan Allah ba. Ranar da ya tafi Tabuka, akwai babban sahabinsa da ake kiransa Ka'abu ibn Malik. Ka'abu ibn Malik bai samu bin manzan Allah zuwa Tabuka ba. To shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tafi. Ka'abu ibn Malik ya ce, idan na fito sai in ga duk sai tsofaffi, sai yara, sai kuma munafukai, ni kuma ba munafiki ba ne. Amma zuciyarsa sai ta dinga bashi rarrashi, tana cewa taya manzan Allah zai gane ma akwai ka, babu kai a cikin tawagar da ita fi, bayan adadin yawan mutanen da ya tafi da su mutum 30,000 ne, ta ina zai gane cewa babu kai? To ana sauka a filin Tabuka, a nan gurin manzan Allah da aka zauna sai yake cewa ma fa'ala Ka'abu ibn Malik, ina Ka'abu yake? A nan gurin akwai ragowar mutum ɗaya. Ashe sanda zuciyarsa take wannan karatu, shugabanmu yana jinsa da wannan karatun da yake a zuciyarsa, saboda dukkar kunnansa cewa shi khalifan Allah ne. Ubangiji ya fito da shi a wata irin siffa da ike buƙatar da mai ƙaramin hankali da na tsakiya da mai babban hankali, idan ya gan shi ya san wannan sha'anin Allah ne. Wannan ka'idar Allah bai kyala mutane kawai a kanta ba, hatta dabbobi suna cikin wannan da'irar, don shi ne zai shigo kangon da dabbobi suke. Alƙali Iyad mai Ashafa ya ce manzan Allah da ya shiga babu dabbar da take ciki da bata yi manzan Allah sujada ba. Su ma sun san waye wannan shugaban, domin dogon magana ce, magana ce wacce take mai duka lamarin manzan Allah. Billahi allazi la illa huwa, idan Allah bai zaɓe ka da shi ba sai dai ka yi haƙuri. Saboda haka wannan wani abu ne daban. Ina da mashahidu waɗanda kamar yanzu kalmar da na faɗa yanzu, wannan da kafirai da musulmi kowa ya yadda manzan Allah wani abu ne a gurin Allah. Domin wakilin kafirai wanda yake limamin makiyansa ya ce da shi, ya Muhammad, ce wallahi inna la nukazzibuka, ba ma ƙaryata ka. Miswaru ɗan Makhramatu ya tambayi Abu Jahal, ka bani labari ya ammi, litukhbirani a Muhammadun sadiqun am kazibun. Shugaba Muhammadu mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya ba ne? Ya tashi ya duba gabas da yamma, kudu da arewa, ya ga su su biyu ne a gurin nan. Ya dawo izauna shi Abu Jahal ya ce da shi, wallahi inna Muhammadan lasadiqun. Ya kuma maimaitawa ice wa ma kazaba Muhammadun kad. Shugaban nan bai taba ƙarya ba. Shine mutumin da aka san ya zo zai faɗi sunan wannan ya manta ya faɗi na wannan, tun da yake a duniya bai taɓa yin haka ba, saboda shi daidaitacce ne, babu hautsini a tare da shi. Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya girmama annabi, ya ba shi waɗannan mashahidin da na ƙasa da na tsakiya da kowa zai yarda da shi. Dabbobi sun san mashahadinsa, tun daga sahabi ya zo ya shigo karɓi imani a gurin manzan Allah, sai ya ce, ya Rasulallah, Sai dai akwai rigima a tare da ni. Menene ya faru? Ya ce ai da kaga na shigo nan, ni makiyayi ne, hanya ce ta biyo da ni, ne sa'a Allah ya sa na gamu da kai. Ga amanan mutane nan, dabbobi ne ga su nan da yawa a waje, amma ban san yadda za a yi yanzu na taho daga birnin Haibara kuma in baka in bo nan dabbobin ba, shine tashin hankali na. Ya zan yi? Manzo Allah ya ce fita waje ka ɗebi ƙasa danki ɗaya ka watsa wa dabbobin, ka ce in ji ni ko ce ta tafi gida. Shikenan haka aka yi. Tun da ya gaya musu ya ce manzo Allah ya ce ku tafi gida, ni na zo gurinsa, ba zan bi gurin manzon Allah ba. To dabbobi a wannan mashadin su ma sun san shi. Jamadatu hazal kauni tadri Muhammadan kazal ujumu wal a'jamu min ba'di urbi. Shi isa yanzu nan abin da professor yake faɗa, akwai aiki a gurin malamai na abin da ya shafi wajahar da al'umma akan maslahar mu'amalarsu ta yau da gobe ma, ballantana babbar duniyan nan wacce a sammai da ƙasai Allah bai halicci nukuda irin wannan ba. Mutane su san mashhadin Allah, su san muradin Allah da ya halicci shugaba Muhammadu, a tabbatar da cewa shi ina da mashahid. Yanzu wannan abubuwan duk da na faɗa abubuwa ne ga sunan a fili ana ta karanta su, amma akwai guraren da ka san in ka faɗi annabi a gurin nan, komin ilimin ka tsayawa za ka yi ka ce sai dai ka yi masalati kur, amma ka fassara shi a nan wallahi ba zai yiwu ba, zai yiwu ba, ba za ka gane shi ba. Yana da zurfin lamari. Akwai gurin kuma daban da mahalicinsa ba wanda ya san me yake nufi da shi. Yanzu mashhadin al-Isra wal Mi'raj, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Ta ina manzon Allah zai fassaru a wannan guri? Sai dai ka sallama masa. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. To ga wata mashhadi can ya ce wa yusallimu taslima. To ana so a je nan gurin a sallama wa shugaba sallallahu alaihi wasallama, a dinga yawan yi masa salati. Babban magana kuma shine ka dan fare wa ɗabi'o'insa, halayensa na karamcin nan wanda da su ne rayuwar duniya za ta iya tabbata. Al'umman musulmi duka mu yi ƙoƙari mu kama su, mu riƙe wannan ɗabi'o'in nasa. Allah ya sa ya zo ya kwatanta mana su ne domin mu fita daga bala'i na fili da na ɓoye. Manzo Allah shine ajwadun nas, ya fi kowa kyauta. Wallahi wannan kyautar da manzan Allah ya nuna wa mutanen duniya, kowa ya zo ya iya gwargwadon yadda zai iya, ya yi haka ne don idan an kwaikwaye shi a nan a fita daga duniyar talauci gaba ɗaya. Sai dai idan baka kwaikwaye shi ba, idan kaga kana jiran wane mai kyauta ne, wane mai ruwa ne, to har yanzu baka kusanci manzan Allah ba. Ba za ka fita daga cikin dukkan wahala ba in dai lamarinka na biyayyaka da manzan Allah ya yi kun raba hannu da shi. Allah ya ƙara mana san manzan Allah, Allah ya ƙara mana ƙaunarsa, ya ƙara mana imani da shi.
Ya Rasulallahi, in ba ambatan ka na kwaikwaye ba, ban ci ribar haihuwa ba.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wai waye ya kai waye kamar ka, annabi Muhammadu?
Ta yan uwa, alhamdulillahi, an saurari
Waye san asali yana ka? Waye san matuƙar rabanka tun da Allah ya yabe ka, duk wanda ya ƙi ka ma yi gaba. Rabbana da mala'ikunsa sun yabe shi, ashe yabansa wajibi ne kar mu fasa. Mai lazumtar ambatansa ba zai ci wuta a lahira ba. Kwaikwaye wal ambatona kun rasuli dare da rana ya fahimtar hankalina. Ya fi so in je Madina ko da dai sawun mu bai cira ba. ‘Yan uwa, kowa basira ta ishe shi ya je ziyara. Wanda bai taɓa yayi asara, sai fani da ya zama lalura ta hana ban san abin zuwa ba. Hal abokan haihuwa na, ‘yan uwa tsararraki na sun jima da sanin Madina wurin imamul mursalina, kudura ba ta wani na jira ba. Ban haɗan Cikin uwa ba sai da san sa a zuci so ba mai alamar sattuwa ba, don haka ko yaushe ɗai ba raina azuwanta bai gushe ba. Ya Rasulallahi, in ba ambatanka na faifaye ba, ban ci ribar haihuwa ba. Mai garan ka zani ɗai ba, ni ba guzuri ba, ba ido ba, ma dukun maka dakace ni, zani kewa ta ishe ni, ɗai bagun kakan Husaini, in yabo a cikin sukuni a gaba na sai ba da shamaki ba. Ya maji roƙon ka zance, rabbana tashe ni in je ai ba in ga mafi mazaje kwarjini ga sau da taje ga wushirya ba da famfara ba, in gabatar da gaisuwa ta kun zama bibijin halitta Annabi Muhammadu, in gaya masa yan buƙata ke garan da ta tsananta da bai taɓa ƙyale bai kira ba. Mustapha, na zo gare ka, na taho in ci arzikinka, ka ji kuka na gare ka Annabi Muhammadu mai uban ɗaki kamar ka.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, wannan shine maulidi. Shi wanda ya wannan kasida, Mala Aliyu Na Mangi, Allah ya saka mata alkhairi, Allah ya ƙara kusanta shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, lokaci ya tafi, kuma ga jawabin shugaban majalisar malamai ta ƙasa baki ɗaya, shine babban malami Sheikh Ibrahim Khalil, hafizahullah wa ra'ahu. Akramakumullah, fa tafaddal mashkuran.
آه بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni alal hakika abu huɗu nake so zan faɗa akan wannan taro da muke ciki. Abu na farko, natsuwa da mutane suke da ita a wannan wuri, babu hargowa, babu hayaniya, wanda dama haka ake buƙata a wajen maulid, mutane su natsu. Imamu Malik radiyallahu anhu a majalisinsa, ko da a ce allura ce ta faɗi, za ka iya jin ƙararta. Kuma haka ya kamata wajen maulidi ya kasance, mutane su zama a nitse, su mai da hankali, su natsu, saboda ana zance akan wani mai kima da darajar da ba za ka iya tuno wani kamarsa ba. Kuma shine ladabi, shine kuma abin da ake buƙata. Abu na biyu shine, in ka kalli wannan taro za ka ga kowace irin ɗabaka akwai ta. Akwai talaka irin mu, akwai mawadata, akwai manyan mutane, akwai malamai, akwai saraki. Annabi yana cewa sallallahu alaihi wasallam, mafi alherin zama da walima shine wurin da kowane irin mutum yana nan. A nan akwai wanda yake in ya ci abinci a nan ba zai sake cin abinci irinsa ba, mai yiwa sai wani lokaci. Wani farin cikinsa ma jama'ar da ke wurin nan ya gansu zai ji daɗi, saboda yana ganin ya ga wasu manyan mutane. Wani kuma zai tafi yana murna ya zo wannan wuri. To irin wannan wuri wanda yake kowane aji yana nan, to shine wuri wanda ake kyakkyawan zato a kansa. Abu na uku shine Mahmud ya raya gidansu, domin gidansu gidan ilimi ne, gidan zikiri ne. Kuma abin da ake buƙata kenan a gidansu, ana cewa gidan wazifa. Kullum su ake yi, kamar yadda Annabi ke cewa mafi alherin aiki wanda aka dawo ana yi. Boko zamani ya tafi da tsari irin na gidansu a da, amma gashi yanzu ya zo ya raya shi da wajen wannan maulid da bayan Allah malamai zakakurai suke zuwa suna fito da bayanai na ilimi na tsoron Allah, wanda zuciyar mutum Za ta amsa. Abu na huɗu shine abin da Annabi ke cewa husnul ahadi min iman. Dangantakarsa, ma'ana dangantakar gidansu da masarauta, ya ƙara mata ƙarfi da babu ita a dacen, domin akwai dangantaka mai ƙarfi tsakanin gidansu da malamai da kuma gidansu da saraki. To ya zo ya raya ta. Kuna kallo ga saraki a zaune da alkyabbarsu da raunansu, har ma da fulafule irin nasu. To labari ɗaya zan ba ku wanda yake nuna mutunci, yake nuna yakana, yake nuna amana, yake nuna mutuntaka. Shine labarin abin da ya afku akan Banu Barmak. Banu Barmak waɗansu mutane ne waɗanda Allah ya ba su ɗaukaka, suka samu daula, suka samu mulki, suka samu iko, amma tsautsayi ya sa mulkin nan ya kuɓuta daga hannunsu, suka samu kansu a furzuna. Har ɗaya daga cikin sarakuna yake tambayar ɗansa, me ya kawo mu nan duk wannan ni'imar da muka sha? Ya ce ɗakin mahaukaciyar nan da muka rushe shi ya kawo mu nan. Wata rana sarki ya fito ran gadi, wata mahaukaciya ta yi rumfa a jikin gidan sarki. Sai 'yan bani na iya masu fushi da fushin wani suka rushe rumfar wannan mahaukaciyar. Da ta zo ta ga cewar rumfarta an rushe, ta ce, Allah, idan ni ba na nan, kai baka nan? Wannan ya rusa wannan mulkin nasu. To abin da nake so in faɗa shine, bayan gwamnati sabuwa ta hau, ta ce kada a ga wani mutum a kabarin Banu Barmak, kuma duk wanda a gan shi a gindin kabarin nan to za a hore shi. Amma sai ga wani mutum, duk dokar da gwamnati ta kafa, za a gan shi a kabarin Banu Barmak da daddare, 12n dare. Aka yi aka yi a hana shi, ce ba zai hannu ba. Har a ƙarshe halifa ya ce a kawo masa wannan mutumi da ya ƙi jin umarni. Da aka kawo shi, ce, kai me dalilin da ya sa mun ce kada a ga wani a kabarin Banu Barmak, kai kake zuwa? Ya ce saboda sun kyautata mu. Salamu alaikum.
Alhamdulillah, yan uwa, an saurari jawabin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Sheikh Ibrahim Khalil, Allah saka da alkhairi. To yan uwa, kamar dai yadda aka riga aka faɗa, a lokaci wanda aka haddade na wannan taro baki ɗaya zuwa ƙarfe 10 ne. Muna neman afuwa, ga an ƙara minti 20. Don Allah yanzu duk wanda suke da ragowar jawabai da ƙasidu da karance-karance, to bisa umarnin magabata muna neman su mana afuwa. Wannan abubuwan lu'ulu'an abubuwan nan da muka ji daga wajen wannan manya-manyan maluma, an dai ji jawabin da Profesa Sheikh Umar Sani Fagge yayi, an ji jawabin Sheikh Mal Ibrahim Ashfa, an ji jawabin Sheikh Mal Ibrahim Khalil. Kafin su mun ji jawabi mai tsada daga bakin wannan ƙasaitaccen malami da ya yi tattaki daga jihar Maiduguri, shine Dr. Shatima Sheikh Almiskin. To wannan ya kamata mu ɗauki wannan ya zama wani babban guzuri wanda za mu shekara muna tattauna shi. To yanzu kafin mu ci gaba, za mu kirawo shugaban mazauni, shine Alhaji Mahmud Adhama, zai yi jawabin godiya. Bayan yi jawabin godiya, za a yi karatun haihuwa. Idan an yi karatun haihuwa, to daga nan masu kasidu kuma za a ba su, za su ci gaba. Mu ne kowa fatan alkhairi, duk wanda ya zo nan lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da alkhairi.
Assalamu alaikum. Jama'a, ne mana fatan alkhairi. To, alhamdulillah, ba abin da zan ce dai sai dai Ubangiji subhanahu wata'ala Allah ya ƙara mana son manzon Allah. Abin farin ciki na a nan wajen yanzu, in na duba nake ganin abubuwan da suke faruwa, ba abin da zan ce sai Ubangiji Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi. Allah ya saka wa ciyaman mahaifina da alkhairi. Lokacin da zan soma wannan taro na maulidi yau shekara 17 da ta wuce, na je na same shi, na gaya masa ga abin da nake so zan yi, duk da ana yi iyaye da kakanni sun assasa shi a nan zawiya bakin zo, zawiyan Mala da Hama. Na gaya masa ina so zan yi a wani abu a gidana, amma ya ce ka je, Allah ya sanya albarka, Allah ya sa yardarsa a ciki. Mun soma a nan da mutum 25 a daidai bishiyar nan, amma alhamdulillahi yau ga abin da Allah ya Annabi alaihi salatu wassalam ya mana komai. Mun gode, Allah ya saka wa ma'aiki da alkhairi, Allah ya saka wa ma'aiki da alkhairi. Allah ka tabbatar da mu a cikin masoyansa na hakika, ba na da'awa ba. Allah ya yadda da san da muke wannan Muhammadu. Abin mamaki, akwai jama'a nan wajen, akwai aminai na, akwai abokai na wanda su ma suna ƙarfafa ta, saboda ana mamaki, misali saboda ina yawan zama Abuja, mamaki ake yi kamar ni ina yin maulidi. To alhamdulillahi, akwai wani abokina, shi ma ɗan bayani ne kaɗan, wanda ni ko shi iya shi ne, alhamdulillahi na gode wa Allah. Kullum muka zauna da shi, zancen da yake min, wannan abin da muke yi kawai ba bai kamata ba. Sai na ce masa, da Allah da annabi ina neman alfarma ka zo, yau kamar shekara 5. Sai ya zo wajen nan, ya zo maulidi a nan, kusan kusan irin duk abin da malamai ga malamanmu na iyayenmu suke faɗa. Da ya zo ya saurara ya ji, yana fita bayan an tashi da daddare ya kira ni, ya ce da Allah da annabi ina son ka yafe min. Na ce me faru? Na ce auren abubuwan da na faɗa. Na ce a'a, ni ba yafe ma zama, istighfari za ka je ka kama. Ya ce in dai wannan shine maulidi, abin da na zo na gani a gidanka shine maulidi, da irin malaman da suka yi jawabi, ya ji bayanin Professor Malam Umar Sani Fage, ya ji bayanin Malam Ibrahim Khalil shugaban malamai, ya ji labarin, ya ji bayanin Malam Ibrahim ya shafa duka. Ya ce wallahi in dai wannan shine maulidi, to gaskiya mu mun shiga wani hali. To daga nan ya so mai, ya ce amma ba zan iya yin irin naka ba. Na ce ba wani abu ne, kuma ya fi ni hali. Ya ce amma ni zan dinga yin duk wani abu a lokacin maulidi, kawai sai ya sa a yi take away a sai duk ranar haihuwa a yi. To kuma yana yi ya ɗore, kuma shi ma garuruwa, har wata rana ya bugo min waya yana Singapore, maulidi ya kama shi, ya shiga restaurant ya sa aka ba da abinci, ya ce duk wanda ya shigo ya siya abinci, da musulmi da kafiri a je a ɗauka. To alhamdulillah, Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi, Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi. Akwai sirikina Sheikh Abubakar Jallo, gashi yana zauna wajen nan, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Ko da yaushe kullum yana gaya min shi kuma akan harkar maulidin nan, ya ce ciyarwar da ake yi, ciyarwar kaɗai A wajen maulidi ko ba a ce komai ba, kayi maulidi, kayi ciyar saboda Annabi Muhammadu. Ya ce ai ka gama yin komai, ka ci gaba da yi. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Professor Malam Umar Sani Fage, ni dai ba abin da zan ce. Ubangiji Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya ƙara masa matsayin da ya wuce Field Marshal a gaban Annabi Muhammadu. Malam Ibrahim Khalil, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara masa girma. Akwai aminaina da abokaina da 'yan kwam da suka zo. Akwai former deputy governor na Niger, Alhaji Muhammad Ahmad Ketsu, gashi ne na zaune a nan wajen. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Honorable Minister yana Lagos, Alhaji Yusuf Ata yana Lagos, ya zo. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Sai da ƙarshe zan yi magana akan maganar da Malam Ibrahim Khalil ya faɗa akan alaƙanmu da gidan Dabo. Wannan abin sun zo ba abin mamaki ba ne, alaƙa ce mu ma tasowa muka yi tun mana ƙanana aka gaya mu. Amma abu ɗaya ne ba zan manta ba. Allah ya saka wa mai martaba Sarkin Bichi da alkhairi. Ran da ya zama Sarkin Bichi da kwana 2 ya kira ni, ya ce da ni, "Malam Mahmud." Na ce, "Na ran sarki ya daɗe." Ya ce, "Zumuncin gidanmu da naku, don Allah don Annabi, ya ɗantara a kan ni da kai." Ya ce, "Na san mai martaba Takawa, Allah ya ji kansa, abin da yake gaya mana a kan martaba gidanku, kuma taƙamanmu gidanmu gidanku ce." Ya ce, "To don Allah don Annabi, alaƙanmu da gidanmu da gidanku, don Allah don Annabi kar ka bari ta yanke." Ya tara akwai ‘yan uwansa, ina ga mai girma ɗan Darman yana wajen, Yarima yana nan, Turaki yana nan, Babadde yana nan, Santuraki. Ya ce, "Kun san wannan?" Dama sun sani. Ya ce, "Kun san wannan?" Suka ce ƙwarai. Ya ce, "To ɗan uwanku ne. Don Allah da Annaba, alaƙar gidanmu da zumuncin da yake da gidanku, don Allah don Annabi ku ɗauke shi ku ƙara." Yau ni kuma na ƙara wannan abin, ina kan muƙamin mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Ya ce, "Ku riƙe zumuncinku, ɗan uwanku ne." To wannan kuma alhamdulillah, so ba abin mamaki ba ne sun zo nan, tsakaninmu da su sai girmamawa sai ƙauna. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Yariman Kano, Allah ya saka da alkhairi. Andarman Kano, Allah ya saka musu da alkhairi. Andarman Bichi, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya bar zumunci, Allah ya saka iyayenmu da alkhairi, Allah ya jikan magabatanmu. Akwai, na manta, akwai Sheikh Shatima Almiskin, kowa yana jin Sheikh Almiskin na Maiduguri. To ga ɗan shi nan ya zo tun daga Maiduguri, ya zo ya sa mana albarka, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Sheikh Sharif Baki, Shatiman Shehun Borno, shi ma gashi na yana zaune, duk daga Maiduguri, mai diwani, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai bakinmu da suka zo daga Algeria bana da Niger, ga sunan suna zaune. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Na gode jama'a, assalamu alaikum, Allah ya maimaita mana.
To alhamdulillah yan uwa, taro ya gangaro zuwa ƙarshe na.
Da Allah kuma na yi mantuwa, an zo yin addu'a, akwai wani amini na ina zan sa shi a addu'a alfarma wannan zaman. Allah Ubangiji ya taimake shi akan ayyukan da yake yi. Ya roƙe ni musamman saboda shi ba musulmi ba ne kuma yana tawassuli da wannan zama, amma yana son Annabi, na kuma shaida kuma yana son Annabi. Ya roƙe ni an zo wajen wannan da Allah yana son a yi mashi addu'a. Allah ya a harkokin da ya tsaya akan ayyukansa na harkokin tsaro na ƙasan nan da ya sa gaba yake ƙoƙarin kawo ƙarshensu cikin yadda Allah Ubangiji Allah ya taimake shi, Allah ya taimake shi, Allah ya taimake shi. Salamu alaikum.
Alhamdulillah yan uwa, yanzu abu biyu ya rage da Allah yan uwa kowa zai nutsu.
Domin yanzu insha Allah ba da daɗewa ba za a raba kayan walima na wannan taro mai albarka. To alhamdulillah, akwai ɗan uwanmu guda ɗaya ɗazu ya bugo waya, ya ce duka yana mana fatan alkhairi, yana Madina, shine Ahmad Adhama, yana Madina, ya ce yana mana fatan alkhairi baki ɗaya. To ni kuma da harshen malamai baki ɗaya, mu kuma mun ce mana gaisuwa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce duka a gaishe da kowa da kowa, yana mana fatan alkhairi. Da Allah yan uwa, za a nutsi ne yanzu, an tanadi mutanen da za su raba wannan abu a tsanaki, kowa inda yake a zaune insha Allahu kowa zai sama, domin abin da aka yi ya mafi ƙarfin yawan mutanen da suka halarta. Allah da annabi yan uwa a ba mu haɗin kai. Kun dai ji jawaban da waɗannan manya-manyan iyayenmu maluma suka yi, domin in aka ɓata tsari to kowane abu ya ɓaci. Kuma muna bawa da sha'irai da masu karatu da kowa da kowa, muna ba shi haƙuri, duk mun tattara a cikin jawabin waɗannan manya-manyan malamai da suka yi mana.
Da Allah jama'a, akwai wanda duk ya zo ba a bashi dama, malamai da sha'irai bai samu damar magana ba saboda yin lokaci. To insha Allah mai girma ciyama Alai Sa'idu Adhama ya ba da dama ɗaya bayan ɗaya za a ba wa kowa dama a zo Jalla Rediyo, mutum duk bayanin da yake so ya yi, insha Allah rabbi za a yi selecting a zo a yi bayani a gidan rediyon Jalla insha Allah. Kuma jama'a, da Allah da annabi muna son mu ba da haɗin kai, da an yi karatun haihuwa za a fito da abinci. Bara Malam Ibrahim Khalil ya yi bayani wajen ladabin cin abinci, yadda duk muke zaune a wajen nan, alfarma annabi da alkur'ani kowa zai samu, kowa zai samu. Da Allah da annabi a zauna a yi ladabi, alfarma wanda muka taru domin sa. Za a fito da abinci yanzu za a bayar, kowa kuma zai samu cikin yadda Allah. Salamu alaikum.
To alhamdulillah yan uwa, za a yi karatun haihuwa insha Allahu, daga farawa zuwa gamawa duka a minti 10 za a yi. Daga fara karatun zuwa gama karatun haihuwar a minti 10 za a yi, saboda aka duba agogo yanzu 11 saura minti 25, ina ga dai kamar haka na gani. To don Allah yan uwa a ba mu haɗin kai, yanzu za a yi karatun haihuwa. Daga an yi karatun haihuwa za a raba wannan abinci, sai kuma addu'a. Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah mai da kowa da kowa gida lafiya. Kuma yan uwa, waɗannan malamai a ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya ƙara ba su ƙwarin gwiwa, wannan kaiwa da komowa da suke ta yi, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu jagora a cikin dukkan al'amuransu baki ɗaya. Bismillah. Ai kyau ya zo na ƙasa haka ko? Bismillah.
Ya da kyau ma aikin an gama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره العظيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. Yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai da ya haɗa mu a wannan taro, taro na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, gabatar da uzurin mai girma halifa, halifan Shehu Malam Hassan Gawuna da yake gabatar da wannan karatu na haihuwa. Ya zamo jiya mun dawo daga yan leman, yanzu haka kuma yake zaman maulidinsa na suna. Saboda haka ina neman uzuri a wajen shugaban taro da kuma sauran yan uwa masoya baki ɗaya. Mai Allah godiya ya haɗa mu a wannan taro, taron da ya zamo na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa fafutukansa ya samu wannan haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah ya faɗa hadisi kisul Bukhari, Kitabul Iman, Kitabul Janaiz, da an kwantar da kai a cikin kabari, wanda za a fara tambayar ka, manzo Allah ya ce ni za a tambaya, za a nuna ni a ce ma ilmuka bi hadar rajul, me ka sani dangane da wannan? Yace mumini mai imani, yace annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. A buɗe kabarinsa, a sa masa kayan alatu, kayan jin daɗi, Ya ce munafiki ko wanda yake mai shakka dangane da Annabi Muhammadu, sai ya ce bai san Annabi Muhammadu ba sallallahu, ka shiga uku, sai duka, sai lafta. Manzo Allah ya ce idan yayi ihu duk duniya tana jin wannan, ya ce banda mutum da aljan, ya ce da mutum da aljan za su ji ihun me wannan maki banza Allah ko wanda bai san annabi ba, da ya zamo gaba ɗaya babu su. Mu yi wa Allah godiya da ake ta bayani maulidin bana ya ci gaba ya bambanta da na sauran shekaru. Ai sirrin ne ya haɗe da shekarun manzon Allah na haihuwa a bana shekara 1500 daidai. In ka ɗauki wannan shekara 1000 na hijiran manzon Allah 1447, idan ka haɗa da shekarun sa haihuwa shekara 40 da shekara 13 da ya yi, idan ka haɗa lissafi zai baka shekara 1500 daidai daga haihuwar manzo Allah zuwa bana wannan maulidin. To alhamdulillah, mai farin ciki wa gode Allah da ya nuna mana wannan fafutukar hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duniya take ta ƙoƙari, Allah madaukakin sarki ya tara annabawa tun suna alimul arwah, al arwahu junudun mujannada. Allah madaukakin sarki ya ajiye musu hasken manzo Allah. Idan ka amince za ka zamo annabin Allah, manzan Allah, ga manzan Allah, ka yadda da zai zo ya tarar da kai kana annabi manzo, za ka koma ka zamo almajirin annabi Muhammadu, sai ka amince. In ka amince sai a tabbara maka tambarin annabta. Idan ko da za a samu sabana haka, to da sai mutum ya koma da baya, kamar yadda yake cewa babu abin da ya rage wa Isa da Musa illa tibai. To wannan haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine wannan littafi na Faidul Ahmadi da Shehu Ibrahim ya fara yayi muqaddima, sai ya fara kawo kasidar Abbasu amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban manzon Allah bayan an dawo daga yaƙin Tabuka. Min qabli hadibta fi zilalin wa fi mustawda'in haythu yusafu alwaraqu, thumma habbatta albilada la basharun anta wala mudgatun wala alaqu, mutahharan tarkabu safina wa qad aljama nasra wa ala walgharaqu, urita an-nar alqalila muktataman tajul fi wala statariqu, tunqalu min salibin ila rahimin idha ba da alamun ba da tabaqu, hatta tawabaituka almuhaymin min kindi fa'liya ta tahannutaqu, wa anta lamma wulidta ashraqat al-ard wa da'at bi nurikal ufuqu. Abbasu ya bi manzo Allah cewa tun kafin halitta kana tare da Annabi Adam a tsatsansa, mala'iku sun yi sujada ga Annabi Adam. Ba Adam ake girmamawa ba, girman ka ake gani. Da kai aka sauko cikin ƙasa. Annabi Nuhu ya hau jirgi, ba a taba ganin ice ya zamo yana kan ruwa bai nitse ba sai Annabi Nuhu a wannan zamanin. Ba Annabi Nuhu ne aka sa bai nitse ba, a'a, girman Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, shi yasa Nuhu bai nitse da jama'arsa ba, wa alahul garaqu, su suka nitse amma Nuhu bai nitse ba da shi da jama'arsa saboda girman Annabi Muhammadu. Shi yasa sirrin ya zamo mu muka nashi wannan sirrin gaba ɗaya. Ba shugaban mu sallallahu alaihi wasallam, almajiran Annabi Muhammadu irin su Alawul ibn al-Hadrami da Ibn Kasir ya kawo cikin Bidawa Nihaya cewa karama ta kai saboda albarkacin Annabi Muhammadu, ruwa suka teku suka tinkara, da aka je kawai ya ce riƙe nan, riƙe nan, ya karanta sunan Allah kawai ya taka ruwa ya wuce, alfarman manzo Allah. Haka na fadawa cikin wuta, Annabi Ibrahim aka jefa shi wuta bai ƙone ba. Sirrin rashin konewarsa, shugaba sallallahu alaihi wasallama yana tsatsansa, shi yasa bai ƙone ba. Saboda mai Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka samu karuwar a saskansa a cikin Nanamiya, wutar da ake mata bauta ma gaba ɗaya ta zama wutar narke. Manzo Allah ya tafi Isra'i da Mi'raji, wutar da take ci da manzo Allah ya tunkare ta, ta ja da baya. Sai ya zamo ba ma shugaba sallallahu alaihi wasallam, almajiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama irin su Tamimu Dari, Ibn Kasir ya kawo cikin Karamatul Awliya cikin Bidaya wan Nihaya cewa gobara ake a garin Madina, sai na Umar ya ɗauki Tamimu Dari ya ce ga wuta nan, yana zuwa, Tamimu Dari yana zuwa yana tunkarar wuta, wuta tana ta ja da baya. Ga Abu Muslim al-Khawlani shi ma da Aswad al-Ansi ya jefa shi a cikin wuta, bai ƙone ba saboda soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To haka yake ba da labari shi a cikin abin din yabon da yake wa manzo Allah a gaban manzo Allah, ya ce har ya zamo hasken ka ana ciran hasken daga wannan tsatsan izuwa har aka je gidan Kindifa, Kindifa matan Iliyasu. Daga nan hasken ya tafi har zuwa ga Sayyidina Abdullahi mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duniya gaba ɗaya tana neman wannan bawan Allah, wa zai bashi yarsa? Sai ya ce baya buƙata, har Allah ya kawo aurensa da Nana Amina. Aka yi zaman aure, aka samu karuwa a watan Rajab a daren Juma'a, har ta kai wannan karuwar da aka samu tafiya ake wata ɗaya, wata biyu, har wata 9, babu ciwon kai, babu amai, babu bana cin kaza ko ina sha'awan kaza bana sha'awan kaza, har ta kai wannan wata 9.
Maimakon tashi hankali, a mala'ikun da suke zuwa suke mata aya, annabawan da suke zuwa suke mata bishara, kin samu annabi mai girma, ina miki sallam, wane ne kai? Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Isa, har ta kai wannan wata na ƙarshe da aka zo Annabi Isa ya zo ake ba da labari, danal qurbu minka ya Rasulullah, danal qurbu minka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A wannan wata na tara shine watan Rabiul Awwal, watan da ya zamo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai bayyana. Shine manzo ake ba labarin ita na Amina tace na kasance a cikin gida ni kadai. Daidai wannan lokacin Allah madaukakin sarki ya yaye mun duniya, na zamo globalization, ina ganin farkon duniya da ƙarshen duniya, wanda shi wannan ya tabbata cikin hadisin Sahih Bukhari, ra'at ummi nuran hina wada'ani adaat laha qusuru sha'abanan Kaisar wa Sham, duk gaba ɗaya tana daga garin Makka tana kallon ko ina. Ta ce ta ga wasu garken tsuntsaye da suka tunkaro ɗakin da take ciki, har ya zamo da wasu mataye da suka taho, take wasu dogaye, take cewa ku kuma waɗannan mata ina kuka san halin da nake ciki? Wannan ta ce ni ce Nana Maryama mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Wannan ta ce ni ce Asiya matan Fir'auna bintu Mazahim. Waɗannan fa aka ce mata ne na gidan aljanna hurul ain. Me ya kawo ku? Mun zo ne mu tarbi har huwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga Shafa'u nan mahaifiyar Abdurrahman tana ta kaiwa da kawa, ga waɗannan mata su ma sun zo su karɓi haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta ce daga nan aka yaye mun, na ga farin feci ya zo inda yake lulluɓe ni, girkan tsuntsaye suka zo, aka tsuntsu ya shafi zuciyata, aka kawo mun ruwan Zamzam na sha, na samu nutsuwa. Daga nan aka sako wasu tutoci daga sama, tutocin nan guda uku, ɗaya aka kafa a mahudar rana, ɗaya tutar aka kafa ta a mafaɗar rana, ɗayan aka kafa ta tsakiyar ɗakin Ka'aba. Ta ce sai naƙuda ta motsa min, sai na haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulallah. Assalamu alaika ya sayyidi ya Habiballah. Assalamu alaika ya man ahabbahu Allah wajtaba. Assalamu alaika ya man istafahu maulahu li nafsihi fi sabiqil azal wa nabba. Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal muqarrab al mabrur. Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mu'ayyid al mansur. Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sayyid al mazkur. Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal wali al mashhur. Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mamduh al mashkur. Assalamu alaika wa rahmatullahi wa barakatuh ya sayyidi ya Rasulullah. Sayyidi ya Rasulullah, anta alwasilatu wal janah. Sayyidi ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, anta al-izzatu wal inaya. Almadad, almadad ya sayyidi ya Rasulullah. Almadad, almadad ya sayyidi ya Rasulullah, fa anta al-kisb wal matar. Ashafata, shafata ya sayyidi ya Rasulullah. Ashafata, shafata ya sayyidi ya Rasulullah, fa anta tabibu wal ilaj. Ashafata, shafata ya sayyidi ya Rasulullah, fa anta sulam ila maraqi sidiqatul uzma wal miraj. Ashafata, shafata ya sayyidi ya Rasulullah, fa anta tirazul nubuwwati wa risalati wad dibaj. Ashafata, shafata ya sayyidi ya Rasulullah, fa anta rahmatul qawi wa da'ifi wal wadi'i wa sharif. Ashafata, shafata ya sayyidi ya Rasulullah, faqad tawassalna bi jaika an ila Allah an yaghfira lana wa yarhamna wa bi'ana min ahli al-faradis manzilatul arati rutabi wa daraj. Ashafata, shafata ya sayyidi ya Rasulullah, faqad tawassalna bi jaika an yatuba alaina wa yaktum lana bi katimati sa'adati wa yatqina wa alina wa ikhwanina wa ahibbatina min nari lazab wa zafira shadidil hari wal wahj. Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam. To alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda aka sani, irin wannan yanayi in an zo aka ambaci kisar haihuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ana miƙewa dan karamawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ana kaddara soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama take cikin zukatanmu cike cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa almar'u ma'a man ahabba, muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk inda kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ruhaniyarsa ta sauka, rahamar Allah ta sauka. Duk inda rahamar Allah ta sauka, guri ne na amsa addu'a. Saboda haka Ba mu raba ɗaya biyu, muna ta cikin zukatanmu da soyayyarmu, shauƙinmu, muna ta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙara mana son manzo Allah. Saboda ka ƴan uwa, a shagala da addu'a, ai ta addu'a, duk abin da muke da buƙata Allah ka yi mana albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam, albarkan wannan tsayuwa, kowa da buƙatarsa Allah ka biya albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah ka ji kan magabata baki ɗaya, Allah ka yi musu gafara, Allah ka sa su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka ba su aljanna, Allah ka ba su da azaba wuta. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Allah duk wanda ya zo gurin da buƙata Allah ka biya masa. Alhaji Mahmud, Allah ya ƙara masa lafiya, ka ja da kwanan cikin bin Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙara masa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah mahaifinsa Allah ƙara masa lafiya, ja da kwanan cikin bin Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ƴaƴansa, zuriyarsa baki ɗaya Allah ka musu albarka. Duk ƴan uwa da suka zo gurin nan, malaman mu, iyayen mu da suka zo, Rob da sauransu, duk gaba ɗaya Allah ka saka kowa da alkhairi, Allah ka mai da kowa gidansa lafiya. Allah madaukakin sarki halifa ƙara masa lafiya, gina masallaci da ake Allah sa a gama lafiya albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Allah duk wanda ya zo gurin da buƙata, buƙata ta duniya da lahira, karama da bazahira baɗina, Allah ka sani, Allah ka biya mana, ka biya bukatun mu, ka biya bukatun masu neman addu'a wajen mu, bijari bin sallallahu alaihi wasallama. Allah ka zauna da mu lafiya, ƙasar mu ka zauna mu da ƙasar mu lafiya. Allah ka yaye mana kuncin rayuwa, Allah ka yaye tsadar rayuwa. Allah dukkan abubuwa da suke damun al'umma musulmi Allah ka ɗauke mana, kashe kashe al'umma, sasace al'umma, garkuwa da al'umma, Allah ka ɗauke, Allah ka dawo mana da lafiya da zaman lafiya. Wayannan shugabanni namu masu sarauta, Ubangiji Allah ka biya su, Allah ka saka musu da alkhairi, yadda suka zo lafiya Allah ka mai da su gidajen su lafiya. Yan uwa baki ɗaya Allah ka amsa, Allah ka biya buƙata baki ɗaya albarkacin shugaba annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka yi ta maimaita, ka yi ta maimaitawa albarkacin shugaba sallallahu alaihi wa sallam. An ce akwai su daga cikin bakin da suka zo daga Algeria, akwai wanda zai addu'a ko? Wa sallallahu alaihi wasallam.
السلام عليكم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم من يحتفلون بمولد النبي محمد صلى الله عليه وسلم أسقيهم من حوضه يا رب العالمين، واحشرهم في زمرته يا رب العالمين، واجعلنا من محبيه يا رب العالمين. اللهم يا رب من وفر لنا هذا المكان أعطيه الصحة والعافية واتمم عليه الإيمان يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, ni za ku bani ‘yar dama kadan in gabatar muku da su mu wane ne. Mu, ni Tauji Muhammad Sharif, wancan Sharif Tauji Baba. Wancan ya hito Algeria, ni na hito Niger. Danginmu sun ka wakilce mu, mu zo mu shiga wannan maulidi mai girma. To, muna muku godiya duka masana da duk waɗanda sun ka zo. بسم الله الرحمن، أعوذ بالله العظيم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان بلا ميعاد بفضل وتشريف من محمود على كلمة لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولحب محمد صلى الله عليه وسلم. نسأل الله العلي العظيم الودود الكريم أن يرفع مقامه ويرزقه البركة والسكينة والعفاف والغنى في كل أموره. اللهم اجعله مدافعا للمسلمين ومفيد للإسلام. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على رسول الكريم. Ku sahe ni, ina da masassara. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على رسول الكريم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إنا فتحنا لك فتحا مبين. نصر من الله ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك نصرا عزيزا. الذي نزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض. ولله جنود السماوات والأرض. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بارك الله.
To yan uwa, alhamdulillah, taro ya kusa zuwa ƙarshe. Daga yanzu zuwan da aka kawo walimar maulidi, to an masa izini na can gefe fara. Saboda haka da Allah yan uwa a saurara, domin za a fito da manyan baki nasu, sannan kuma sai a yi addu'ar cikawa. Yanzu ina ɗan sandan ma'aiki? Za a ba shi minti 2 ya zo ya yi kasida. Ɗan sandan ma'aiki, bismillah. Ɗan sandan ma'aiki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. الله
Muhammadin Rasulillahi, shauƙin yabonka ya kama ni, yabonka in ina rera shi, daɗin yabon kamar ya kashe ni. Dukun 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 nake da can, yanzu yabonka ya haska ni. Wa zai yi zaton ɗan sanda, wai har zai waƙe ma'aiki? Mu alhairi ne muka kawo, don Allah ku ba jin tsoro, dan karku gana sa kaki.
Sanda ne na ma'aiki.
Muhammadin Rasulullah ya hasken nura bai da iyaka, ya sayyadi Habibullahi, kyawun ka ɗaha bai da iyaka. Ba ai kabar kabar ka ba samsam, kyawun hali da kyan barka. Sannan manzo rahama ne ko kowa ɗaha ma'aiki.
Mu ba ka ne muka zo ba, alheri ne muka kawo.
Dan Allah ku bar jin tsoro,
Ni ba wani zan kama ba,
dan karko gana sa kaki.
Dan sanda ne na ma'aiki.
Ya faɗi mata Zahara'u, sarauniyar gidan aljanna, sannan sharifiya ma'asuma, ƙaunar na cikin ruhina. Ya mai kama da manzan Allah, siffarsa an kai wa nana. Tafiya zuwa mariyarta, in ka ji kamar ta ma'aiki.
Mu ba ka ne muka zo ba, alheri ne muka kawo. Dan Allah ku bar jin tsoro, ni ba wani zan kama ba, dan karko gana sa kaki, dan sanda ne na
Allahu ka zubo baiwar ka nema, ilahu ka bantawa. Ku dubi dai irin aikina, mu ko ina ake kushewa. Allahu sai ya keɓance ni duk a cikin siye mini baiwa. Sunana ya ɓata yanzu sai ɗan sanda na ma'aiki.
Mu ba ka ne muka zo ba, alheri ne muka kawo. Dan Allah ku bar jin tsoro, ni ba wani zan kama ba, dan karko gana sa kaki, dan sanda ne na ma'aiki.
Aikinmu na da kyau wallahi, don rayuka muke karewa. Mu tsara dukiyarka da ranka, kayanka babu mai sacewa. Sanyi da damuna ko rani, duk ko ina muna zagawa. Mun sai da jikin.